أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin Suratul Yusuf. A yau za mu tashi aya ta 111 daidai cikin Suratul Yusuf. Idan al'umma ba su manta ba, tun farko mun ɗauko bayani ne na annabin Allah subhanahu wa ta'ala, shine Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Labarinsa baya cika sai an ambaci iyayensa, musamman shi Annabi Yaquba alaihi salatu wassalam, wanda shi ya haife shi. Gabanin Annabi Yaquba akwai Ishaqa, akwai Annabi Ibrahima. Tushe ne mai matuƙar muhimmanci. Kan nan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam labarinsa baya cika sai da 'yan uwansa waɗanda aka haife su a gida guda kuma suke da alaƙa da mahaifi ɗaya ko kuma mahaifiya guda, kamar Bilyaminu har da mahaifin, shine 'yan uwansa shaƙiƙai da kuma 'yan uwansa li'abbai waɗanda suke da matuƙar muhimmanci. Labarin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam baya cika sai an ambaci irin wahalhalu da ya fuskanta a rayuwarsa, zamansa a garin Misira a matsayinsa na bawa, sharri wanda aka yi masa, zamansa cikin fursuna, halayensa a cikin fursuna, fitowarsa daga cikin fursuna saboda ni'ima ta Allah Tabaraka wa ta'ala, mulki wanda ya samu, mulki wanda ya gabatar na alheri da kuma adalci, kyautatawa 'yan uwansa da ya yi ta hanyar yafe musu da zunubansu ba tare da fallasa ba, umartarsu da ya yi da su kawo dukkanin iyalansu su zo cikin garin Misira su ci gaba da samun daɗi na rayuwa. Wannan kaɗai ba nan ta tsaya ba. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya ci gaba da rayuwa bayan yafe wa 'yan uwansa da kuma yin abin da ya dace. To haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ta tafiyar da al'amuransa har aka kai lokacin da Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya fito ya tabbatar da ni'ima ta Allah wanda Allah ya masa. Domin Allah Ubangiji ya ba shi mulki, ya sanar da shi fassara ta mafarki wanda wasu ba su da wannan. Ubangijin da ya halarci sammai da ƙasa ya ƙirƙire su kafin wani, kuma bayan shi ɗin Allah babu wanda ya wannan ƙirƙirar. Kan nan ya roƙi Allah ya kashe shi a matsayinsa na musulmi, kuma idan ya mutu ya shigar da shi aljanna, ya sada shi da mutane na gari. An yi rayuwa, an kai wata gaba ta rayuwa, an yi gwagwarmaya, wasu sun yi gaba da shi, wasu sun cutar da shi, wasu sun ta yin abubuwan da ya kamata su yi da kuma abubuwan da bai kamata su yi ba a kan shi. Ƙarshe dai kowa ya mutu ya bar duniya. Yau labarin da muke baku, Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam baya duniya. ‘Yan uwansa guda 11 har da Bilyaminu ba sa duniya. Annabi Yaquba baya duniya. Mahaifiyarsa ba ta duniya. Wannan Aziz ɗin wanda ya sai Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam da shi da matarsa da ta masa shari, babu wanda yake zaune a duniya. Mutanen da suka yi mafarki aka ce ɗaya ba za a kashe shi ba, ɗaya kuma za a halaka shi. Yau babu wanda mutuwa ba ta ɗauke shi ba a cikinsu. Wannan ita ce rayuwa. To kuma ana baku labarin nan ne a cikin Alƙur'ani, kuma saƙo ne daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan saƙo ita ce wannan hanyar da ake so mu bi ta. Saƙo daga Rabbul Izza, saƙo daga manzanni na Allah Tabaraka wa ta'ala. Sun yi gwagwarmaya ganin mun yi riƙo da wannan saƙo. Wannan saƙon hanya ɗaya ce, idan kana kanta ka tsira, idan ka bi wata hanyar ba ita ba to ka shiga cikin halaka. Hanyar Allah nan wata hanya ce wacce ba a son a bauta wani wanda ba Allah ba. Idan ɗan adam ya yi ta, ya yi bautar wanda ba Allah ba, ko ya haɗa bautar Allah da wani, To ya saki wannan sabil ɗin da annaba suke kira a zuwa gare ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma yana kira zuwa ga wannan hanyar ne. Ita ce hanyar bautawa Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai, kuma kada a yi shirka da Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk waɗannan labaran wallahi mun same shi ne cikin Alƙur'ani. Gaba ɗaya a cikin Alƙur'ani muka same shi. To shi kuma Alƙur'ani mai girma wani littafi ne wanda Allah ya keɓance mu da shi, domin kalmomi ne na Allah. Ita kuma kalma ta Allah Tabaraka wa ta'ala siffarsa ce, domin tana nan tun fil azal, ba ƙirƙirar ta aka yi ba, ba halittacciya ba ce. Babu wata kalmar Allah da aka halicce ta, domin siffa ce ta Allah. Ita kuma siffar Allah ba halittar ta aka yi ba. Wannan kalmar Allah ɗin ita ce Alƙur'ani. A ciki ake ba mu waɗannan labarai masu tsada, labarai gwalagwalan labarai wanda suke ɗauke da darasi na rayuwa ga baki ɗayanta a cikin dai wannan Alƙur'ani. To shi kuma Alƙur'ani daga Allah ne, babu kuskure a cikinsa. Afala ya tadabbaruna alƙur'an walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Allah ya ce ƙur'anin aje a yi bincike mana, a yi karatunsa da tintintini, idan daga wani Allah yake sai an ga saɓani mai yawa a cikinsa. Afala ya tadabbaruna alƙur'an am ala qulubin aqfaluha. Ƙur'anin aje a yi tadabburi, zukatanku an kulle ne? In dai ba a kulle zuciyarka ba, ka bincika Alƙur'ani sai ka cimma wani matsayi guda ɗaya, shine za ka yi da ƙur'ani daga wajen Allah take. Wannan ƙur'ani ne Allah yake cewa da a ce ajjan da mutane za su haɗu ala ayyatu bi misli hadhal qur'an, abu su za su zo da kwatankwacin irin wannan ƙur'ani, Allah ce la ya'tu da bihi, ba su isa ba wallahi, walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Ko da sashen mutane da aljanu sun haɗa kai suna taimakon juna, ba za a iya zuwa da Alƙur'ani ba. Wannan ƙur'ani ya zama gagara bado ga duk wata halitta a duniya. Maganganu ne su, amma ɗan adam bai isa ya irinsu ba. An ce a zo da aya guda ɗaya ma ɗan adam ya kasa, a zo da sura ɗaya an kasa, a zo da ashara ayatin, ashara suwarin muftariyatin, surori guda 10 ƙirƙirarru, ɗan adam ya kasa, a zo da ƙur'anin sukutun da guda an kasa, har yau ɗan adam ya kasa. Mu mun ce in mutum ya isa ya zo da aya ɗaya wacce ba ƙur'ani ba, wacce ta yi daidai da ƙur'ani, ɗan adam bai isa ya yi ta ba. Idan ba daga Allah ba ne, ɗan adam bai kamata a ce ɗan adam ya zo da abu irin wannan a ce ba a iya kwaikwayonsa ba. Babu wani ilimi na ɗan adam da ya zo da shi face nan gaba an zo da abin da ya fi nashi. Amma ko idan ko da ilimin ƙur'ani, kamar inda mutanen Makka suke faɗa waɗanda ba su fahimci musulunci ba a lokacin, suna cewar wai manzon Allah ne ya ƙirƙiro shi, wallahi da ƙirƙirar mutum ne da yanzu an zo da abin da ya fi shi. Har yau ba a zo da abin da ya fi shi ba. Wannan ƙur'ani kamar da na faɗa muku kalmomin Allah ne, kalmar Allah tsada gare ta. Kalmar Allah ce ta shiga cikin Maryama ta samar da Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Allah ya ce game da Annabi ka ce wa kalimatuhu alqahami ila Maryam wa ruhun minhu. Allah ya ce wannan kalma da kuke kallo ta Allah ita ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya jefa ta ga Maryama. Me ya faru? Sai aka samar da yaro ba tare da ɗa namiji ba, domin kalmar Allah tana da ƙarfi. Shi yasa idan mutum bai da lafiya, duk da akwai tsare-tsare a jikinsa, idan aka karanta Fatiha ko wata sura a cikin Alƙur'ani wanda manzon Allah ya ce a karanta ta, ko kuma aka karanta wasu addu'o'i wanda manzon Allah ya ce a yi su, wallahi sai ka tarar ta shiga jikin ɗan adam, ta daidaita komai da komai, ɗan adam ya dawo lafiya lau. Domin abin da kalmar Allah ta yi, ta samar da mutum a jikin mace babu ɗa namiji, to kuma ta gyara ɗan adam ya koma ya samu lafiya, shine zai gagara Allah? Baya gagaran Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine Alƙur'ani. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba mu labari akan shi wannan ƙur'anin ma tukuna mu fahimce shi menene shi. Abu na gaba, Gabanin shi Alƙur'ani akwai kuma wani abu mai zaman kansa, shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ba mu labarin annabi guda sukutun da guda, shine Annabi Yusuf. A ɗamfare da shi akwai Annabi Yaquba. Menene muka fahimta? Ba shi kaɗai ba, gabaninsa Allah ya ta kawo ƙissoshi na annabawa. Ba ana ba mu labarinsu ba ne kawai don mu yi dariya ko don mu yi al'ajabi ko kuma don mu yi shewa ko mu yi kabbara. Akwai abin da Allah yake sanar da mu shi. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, laqad kana fi qasasihim.
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ke cewa laqad kana fi qasasihim, wallahi tabbas tabbas ya kasance cikin kissoshin waɗannan annabawa. Dan ba kowane kissa Allah ya ba mu ba. Allah ya ce minhum man qasasna mi alaik, akwai wanda muka baka labarin su, wa minhum man lam naqsusum alayka. Cikin annabawa akwai wanda ba mu baka kissar su ba, akwai labaran su da dama wallahi baka san su ba. Manzon Allah kenan, annabawan na da yawa. Shi yasa Allah ke cewa babu wata al'umma illa khala fiha nazir, face mai gargaɗi ya shuɗe a cikinta. Wasu sun sani, wasu kuma labarin ya wuce. An gaya wa manzon Allah wanda al'umma suke buƙatar su san su don su amfanar da su. Amma ba wai ana nufin an taƙaita yawan annabawan ba ne. Annabawan Allah suna da ɗumbin yawa. Allah yake gaya manzansa sallallahu alaihi wasallama, mun baka labarin wasu, wasu ba baka labarin su ba. A waɗanda muka baka labarin su, Allah ce laqad kana fi qasasihim, wallahi cikin labaransu ya kasance ibra, akwai abin lura, akwai kuma abin tintintini, akwai abin yin aiki da shi, li'ulil albabi, ga ma'abota kwakwale. Duk mutumin da ya zama ma'abocin ƙwaƙwalwa, wanda ya san abin da yake yi. A turanci in muka ce wane zilibbin ne, mu ce kamar wane intellectual, ya san me yake yi. Waɗanda suka san me suke yi, ma'abota hankali, ma'abota tunani salimi, in suka karanta ƙissoshin annabawa sun san akwai ibara. Ana maka nuni zuwa ga ƙissar da ka karanta yanzu yanzu nan da bai jima ba. Ita ce ƙissa ta Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Ita ce farkon wannan surar, kuma har ta kai wannan gabar. Ya ishe ka tunani in kana da hankali. Shi yasa malamai suka ce idan ka fahimci Suratul Yusuf, ka yi maganin zaman duniya ga baki ɗayanta. Idan fa ka fahimce ta. Kan nan kana fahimtar Ƙur'ani ne idan kana karanta ta bit tadabbur, kana karanta ta kana tadabburi, kana tintintini. Domin Allah Tabaraka wa Ta'ala na faɗa mana da kansa, ya ce inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkaruna. Ayoyi ne ga mutane ma'abota mai tunani. Idan kana da tunani sai ka fahimci abu, idan ba ka da tunani kuma ka faɗi. Shi yasa ana son tafakkur, tunani. Ahmad dan Hanbal na cewar kamar yawan tunani ma an ma fi son su wani lokaci akan kasratul ibada, akan yawan ibada. Domin idan kana ibada zalla babu tunani, za ka iya birmawa cikin abin da zai halaka ka. Amma ka zan mai tunani, wannan shine abin da ake buƙata. Ma'abota kwakwale sun san da haka. Ma ka da hadisan yuftara, wannan ba labarin kirkirar labari ba. Ƙur'ani ba ƙirƙirarsa aka yi ba, yadda kake kallon sa ba ƙirƙirarsa aka yi ba. Wannan labarin da muka baku na Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ba wai fiction ba ne, in faɗa muku a turanci, ba ƙirƙirar labari ba ne, ba tatsuniya ba ce, wani abu ne na gaskiya. Duk abin da kaga ya faru abu ne na gaskiya. Kun san, bari in gaya muku wani abu da zai taimaka maka. Daga lokacin da kake da yaro ɗan ƙarami, kana so ka gwada masa rayuwa, ka samu lokaci kana ba shi labarin al'ummu na gaskiya, ko da cikin unguwarku, ka ce bari in ɗauko maka labarin wani, ga yadda wani yake, ga yadda wani yake, ga yadda wani yake, ga kuma me ya samu yanzu. Ga wani mahaukaci can kun gan shi can yana cikin bola, zan ba ku labarinsa. Wancan mahaukacin da ke cikin bola da mutum ne abin sha'awa.
Da mutum ne kaza, sai ya fara shan ƙwaya, ya dinka shan ƙwaya, ya dinka yin kaza. Kuna fahimta magana ta? Yaro yana sauraron ka, kana ba shi labari yanda aka yi wancan mutumin yana bola, yana cin kashi da bawali. Da ba haka yake ba, wata hanya ya ɗauka. Ka kalli wani mutum, ka kalli yaron, ka nuna masa, ka ce kana so ka zama irin wannan? Wallahi baba ba na so. To bari in faɗa maka labarinsa. To wani lokacin waɗannan ƙisas da kake ba ɗan adam na al'umma na gaskiya, ba tatsuniya ba, su suke daidaita ɗan adam ya koma akan daidai. Allah Ubangiji ya sa mu gani. Ma kana hadisan yuftara, wannan ba ƙirƙirarren labari ba ne, walakin tasdiqan ladhi bayna yadayhi. Wannan Qur'ani yana gaskata abin da ya zo gaba gare shi. Ya gaskata Attaura, ya kuma gaskata Injila, ya gaskata Zabura, ya gaskata annabawan da suka zo kafin shi. Ya faɗi maganganu wanda bai saba wa gaskiyar da take a wannan zamanin ba. Da haka Ƙur'ani ba ƙarya ba ne. Wa tafsila kulli shay'in, kuma yana warware kowane abu na halal da haramun, da abin da yake wajibi, da abin da yake makaruhi, da abin da yake mandubi, da abin da yake mustahabbi, da abubuwa sosai wanda ɗan adam yake buƙata a rayuwarsa. Shi yasa Ƙur'ani ya yi maka filla filla. Allah ce kitabun fussilat ayatuhu, littafi ne da aka yi tafsilin ayoyinsa, aka fito da su filla filla, gaba da baya. Allah tabaraka wa ta'ala mana bayaninsa. Babu wani abin da kake buƙata face Ƙur'ani ya zo da bayanai wanda ya ishe ka. Sai dai in baka fahimta ba, kuma baka iya fahimta sai ka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin shi aka saukarwa Ƙur'ani. Allah ce litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim, dan kaiwa mutane bayanin abin da aka saukar musu. Dan adam bai isa ya fahimci Ƙur'ani ba sai tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa hudan, kuma shi wannan Ƙur'ani shari'a ce, wa rahama, kuma jin kai ne, abin tosayi ne, liqaumi yu'minun, ga mutanen da suka yi imani. Wannan shine ƙarshen suratul Yusuf. Idan Allah tabaraka wa ta'ala kai mu shekara mai zuwa, za mu taya cikin suratul Ra'adi insha Allah tabaraka wa ta'ala. Anan za mu dakata, mun kai ƙarshen suratul Yusuf. Za kuma mu ansa tambayoyi insha Allah, kan nan kuma sai mu saurari bayanai daga masallaci, mazauna nan Gwarinpa da kuma Muslim Youth in Da'awa wanda suka ɗauki nauyin tafsirin insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah Ubangiji mana jagoranci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wani ce Allah ya saka wa malam da alkhairi. Ya ce malam, tambaya ta ita ce, mutum ne ya yi zina da matan aure ɗaya-ɗaya har 12. Ya ce yaya hukuncinsa yake, yaya hukuncinsa yake, kuma ya zai yi Allah Ubangiji ya gafarta masa wannan laifin?
To, hukunci da neman gafara Allah wani abu ne daban-daban. Neman gafara Allah tabaraka wa ta'ala ba ka shiga tsakanin bawa da ubangijinsa wajen karɓar tubansa da kuma gafarta masa. Babu laifi da ɗan adam zai aikata a duniya, in dai ya nemi gafara Allah, Allah zai iya gafarta masa. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Duk zunubi Allah na gafartawa. Haka Allah Ubangiji da kansa ya faɗa, ya ku bayina da kuka yi azarbaɓi, kuka wuce gona da iri, kada ku yanke ƙauna daga rahamar Allah. Allah na gafarta dukkanin zunubi. Ba a iya kange tsakanin bawa da tuba. Allah na karɓar tuban bawansa malam yugargir, muddin bai kai gargara ba, ya ga mutuwa kamar yadda Fir'auna ya yi. Allah na karɓar tuban bawa muddin rana ba ta fito daga mafaɗanta ba. Daga ran da rana ta fito daga mafaɗarta, ka ga rana ta fito daga yamma, to ka riga ka san an riga an rufe wannan ƙofar mai tuba ɗin. Amma yanzu ba ta fito ba, ka ɗaga hannunka ka ce ya Rabbi, ka koma ga Allah, ka kyautata ayyukanka, Allah zai iya gafarta maka. Hukuncinka kuma idan kana yin wannan abin ka mutu kana yi, hukuncinka kai ma ba sai na faɗa maka ba. Wallahi ka san zaka da ku wallahi ranar tashin alkiyama sosai, wallahi wallahi sosai, kakka ɗauka zancen wasa. Wallahi ko a duniya an kama ka bayar da kowa zaka.
To balle kuma a ce an kama ka a me? A lahira. Abin babu daɗi gaskiya. Allah Ubangiji ya sauwaƙe. Amma dai ka gaggauta tuba gaskiya.
Wani ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, ya karɓi bashi ko aron abu a wajen wani bawan Allah. Ya ce ya yi ta neman shi don maida masa abin da ya karɓa na tsawon lokaci bai same shi ba. Ya ce malam, a taimake ni a bani shawarar yadda zan yi.
To na farko dai ka ci gaba da sanarwa, domin tun da ka iya karɓa abu gurin wani, wala Allah kana da hanyar da za ka iya sanarwa kuma a yi cigiya a iya nemo shi. Idan ya ta'azzara, to akwai ƙa'ida ta malaman usuli, suka ce idza ta'azzara ma'arifatu man lahul haqq, suka ce ju'ila kalma adumi. Idan ya gagara a fahimci wanda yake da haƙƙi, to aka sanya kamar babu shi. Idan mutum na da haƙƙi a wurinka, ka yi neman duniyan nan ka rasa shi, kuma duk hanyar da za a bi a same shi babu, to ju'ila kalma ado, kakan sanya kamar wannan mutumin ma babu shi. Kenan wannan dukiya za ka ci gaba da yin amfani mai da ita, amma duk ranar da ya bayyana, to kuma za ka ɗauki kayan ka ne ka danƙa masa kayansa. Wannan shine dai a taƙaice. Allah Ubangiji ya sa mu gane.
Amin. Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, menene hukuncin ma'aikacin gwamnati ya yi kwangilar gwamnati?
Ban san dokar gwamnati ba akan ma'aikacin gwamnati ya kwangilan gwamnati. Ni ban san dokar ba. Ina kallon wannan aikin ma'aikata ne su faɗa mana akwai ƙa'ida da ta hana ma'aikacin gwamnati ya kwangila, amma ni ban sani ba. Wallahu a'lam.
Bayan ka A'a, akwai tambayan da ka amsa kwana 2 da suka wuce akan ɗan kwangilan da ya karɓi wani abu wajen ma'aikacin da ya karɓi wani abu wajen ɗan kwangila.
Ok, ka sani kenan.
So akwai wani mai gida na office, shi ma suna harkan project and development ne, sai ce ai a harkan kwangila akwai wani kaso da ake samun ma'aikata masu inspecting aiki. Ce to shi wannan in an ba su menene hukuncinsa?
Doka ce ta ce a sa. Idan doka ce ta shari'a ta ce me a sa, wannan ya halatta domin daga gwamnati ne. Amma idan ba doka ba ce, su suka kafa dokar da karan kansu, to wannan shi ma shiga cikin babi na haramun. Da haka wannan dai shi ne a takaici. Da haka idan doka ce ta ce akwai wani kaso da ake sanya musu su, dokar ce ta faɗa haka, ba abu ba ne da ake yin shi a me ta lungu, wannan ya halatta. Idan kuma doka ba ta faɗa haka ba, to gaskiya haramun. Allah ya sa mu gane.
Wani ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ce Allah ya saka malam da gidan aljanna da mu baki ɗaya. Ya ce shin idan mutum ya tashi daga barci wajibi ne sai ya yi ɗahara kafin alwala?
Gaskiya wajibi ne, domin magana mafi rinjaye shine bacci yana karya mai alwala, musamman idan ya kasance bacci ne wanda yake mai nauyi, wanda kuma yake da mai nauyi, ko kuma bacci ne mara nauyi wanda yake da tsawo, kamar yadda muke karanta cikin Ishmawi. Na san shine littafin da yake hannunmu. Mutum ya yi bacci wanda yake mara nauyi amma na da tsawo, ko kuma mutum ya yi bacci mai nauyi ko gajere ne ko kuma mai tsawo ne. To musamman da aka ce da kai kayi kwanta tun dare har gari ya waye, to ai kaga za ka yi tsarki, sai ka je ka tashi ka yi tsarki. Ɗaharar da muke ta magana a nan gurin shine alwala, amma ba wai mujiradin sai ka yi fitsari ka wanke mai gabanka ba. Idan baka jin fitsari shi kenan. Mun gane me nake nufi? To amma dai ɗahara a shari'a ita ce wannan mai alwalar. To ita kuma in kai bacci alwalarka ta me ta kare. To amma ba sharaɗin yin alwala ba ne sai mutum ya je ya yi mai bawali ya yi kama ruwa. Ko da da rana ne, idan baka jin bawalin ba sai ka yi ba. Ina fata an fahimta. In baka jin bawali ba sai ka je ka yi ba. Ko ma kana jin bawalin ka tabbatar ba zai mai takura maka ba har ka idar da mai sallarka, ba zai zama maka bala'i da fitina ba, to wannan kuma babu laifi. Manzala ke ce la salata bi hadrati ta'am wala man huwa yudafi'uhu al-akhbasani. Idan akwai wannan bawali ko ba haya wanda yake tunkuɗa ka, to ba a so kai sallah sai ka gabatar da su. To kuma baka da wannan matsalar, Ba sai ka yi ba. Amma in ka tashi daga bacci alwala ka ta me ta kare, sai ka sake me alwala, amma ba dole ba ne sai ka yi me ɗahara. Amma fa ku gane ya danganta ga wani. Wani lokacin ɗan adam fa cikin bacci abubuwa suna faruwa. Wani lokacin har ɗan ɗigon fitsari sai ya fito baka sani. An gane me nake nufi? To kaga shi yasa kaga mutane masu hankali idan ya tabbatar akwai irin wa'annan abubuwan, sai kaga ya ƙoƙari ya je ya kama ruwa ya wanke gabansa saboda wannan najasar da ake tsoro. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam.
Wanda ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Ya ce don Allah malam, fitan mazi yana ɓata azumi?
To asali dai fitan mazi ba a bata azumi, ya danganta ga wace hanya maziyin ka ya fita. Amma dai nakan ce kun san idan mutum yana ji da samartaka, to ga ƙarfi ga lafiya, to azumi ma baya hana shi mazi. To ba za ka zo ka ce wai wannan abin na maziyin da ya fita ya karya masa me azumi ba. Da aka fitan mazi ba a karya mutum azumi. Amma idan kuma da gangan ne ya ɗan taɓa taɓe ko ya yi kalle-kalle mazi me ya fita, ni ba zan tsaya gaban Allah in ba shi kariya, kuma na san ba za a tambaye ni ba a ce wai in zama masa lawaya gaban Allah ko azuminsa ya karɓu ko bai karɓu ba, domin abin da ya aikata yana da ƙarfi sosai. To shi sa wasu malamai suke kallon idan har kai wasa da gabanka ko kuma kai wasa da wata ko kai kalle-kalle kana mai azumi mazi ya fita, suna kallon azumin ka ya kare. Wallahu a'lam.
Na uku ya ce don Allah malam a taya shi da addu'a domin ya shiga cikin wani jarabawa.
Allah Ubangiji ya yi maka wannan matsalar da take damun ka, Allah ya santa kuma Allah Ubangiji ya maka maganinta.
Ne ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ce Allah malam, menene yake, wani irin bacci ne yake karya alwala?
Mun riga mun faɗa abin da yake cikin Ishimawi, nakan kama mana su saboda shi ne yake hannunmu, kada mu rinka damuwa lokacin da sai mun tafi zurfi. Akwai abubuwan da yake level ɗin malamai ne ko kuma wanda ilimin sa ya tsawo. Ko da su Imamu Shaukani cikin Nailul Autar, ai kaga ya kawo zantuttuka ma akan baccin, kusan ina ganin kusan 10 wanda yake saɓani akan bacci na karya alwala ko baya karya alwala. Amma bari mu dawo level ɗinmu nan gurin wanda ni da kai za mu yi kuma mu samu kwanciyar mu hankali. To kaga ai mai Ishmawi ya faɗa maka abubuwan da suke karya alwala, ya ce akwai hadasi, akwai kuma asbabul mi ahadas, akwai sababa na hadasi. Cikin sababa na hadasi sai ya kawo bacci. Baccin nan kala-kala ne. Akwai bacci dogo mai nauyi, ina fata an fahimta. Da haka in mutum ya yi bacci dogo, ka jima kana bacci, kuma ya zama bacci ne wanda yake mai nauyi. Mai bacci mai nauyi wanda baka ma san me yake faruwa ba, mutum zai tsaya kanka ma baka sani ba, za a yi ta maganganu baka sani ba, shi muke kira bacci mai nauyi. Mutum ya yi irin wannan baccin, alwalarsa ta me ta karye, ko gajere ne ko dogo ne. Idan kuma kai bacci mara nauyi kuma ya zama shi kuma dogo ne, ka jima me kana yin sa, to shi kuma mustahabbi ne ka sake me alwala. Ka yi bacci dogo amma mara nauyi. Bai bacci mara nauyi? Duk abin da ake kama kana ji, kana ma ji haka, ɗan abubuwan da ake kana ji, in ma ka taya za ka ɗan ce wane da wane da wane sun suka zo nan gurin, amma dai kana tsakankanin bacci da kuma farkawa ne, sai mu ce bacci ne mara nauyi. To idan kuma irin wannan baccin mara nauyi ya kasance ya yi tsawo, to shi ma mustahabi ne mutum ya sake mai alwala. Idan kuma ka yi bacci mara nauyi kuma ya zama gajere ne na minti 2, kamar zai ɗan kwashe ka amma kana jin wani abu, to wannan alwala ka mai tana na. Ina kallon wannan shine yake kallabin ɗinmu. An gane me nake nufi? Cewar in mutum ya yi bacci alwalarsa tana mai karewa. An gane me nake nufi? Allah Ubangiji ya samu gane.
Ya ce malam don Allah ana fara sujjada da hannu ne ko da gwiwa?
Ana fara kai hannu ne kafin gwiwa.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, zan iya fitar da zakatul fitr gobe 27 ga watan Ramadan?
To malamai suna kallon ana iya fitar da ita idan dalilin ya kama kwana 2 ko kwana 1 kafin mi sallah. Idan akwai dalili mai ƙarfi Na buƙata da ta sanya haka. Amma idan babu, to kakka fitar da ita sai ranar mai sallah, ga washe garin sallah, kafin a tafi sallah ta me ta idi, lokacin ake zuwa ake fitar da ita. Wallahu a'lam.
Wannan ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ce malam, ko mutum zai iya rabar da duk dukiyarsa kafin mutuwarsa, amma ba za a taɓa ba sai idan ya mutu?
Ya yi wasicin dukiyarsa kenan. To kuma baka da damar ka yi wasici a dukiyarka sai ta zama tana ƙasa da kashi 1 bisa ukun dukiyarka. Idan ka ce ka rabar da dukiyarka ma ba za a taɓa ta ba sai bayan ka mutu, ya zama wasiya kenan. Ita kuma wasiya kawai kashi 1 bisa ukun dukiya kake iya yi, kuma ba ka yi wa wanda zai gaje ka wasiya. Ku gane, idan ka san mutum zai gaje ka, ba za ka wasiya ka bashi ba. Ba za ka zo ka ce yanzu ka yi wasiya in ka mutu a ba ɗanka kaza ba, a ba wane kaza, a ba kaza. A'a, domin Allah ya riga ya raba komai. Fala wasiyata me liwarisin, babu wata wasici kuma ga wanda zai ci gado. Ana tare da ni? To wannan dai shine a takaici. To amma kuma idan kana raye ne ka ce bari ka kyautar da dukkanin me dukiyarka, to shi ma aba ce da shari'a ba ta so.
dukiyar
Ina fata an fahimta cewa la taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik wala tabsutuha mai kullal basdi fataquda maluman mai mahsura. Ba a so mutum ya shimfiɗa hannunsa ga baki ɗaya, a'a. Kan nan ita kuma shari'a kuma ta ƙara ce da kai a cikin Alƙur'ani, alladhina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna zalika mai qawama. Ba a son mutum ya wuce gona da iri wajen ciyarwa. Ita shari'a ba ta so a ce duk kasarwanta da dukkanin dukiyarka. Na san mutum zai ce ai Abubakar ibn Abi Quhafa ya kyauta da dukkanin dukiyarsa, kamar inda mutane suke faɗa. Hadisi na cikin Bukhari. Ba na son duka magana hadisi a nan gurin, amma dai hadisi ne mu'allaq, akwai ɗan maganganu a kansa. Kuma na biyu, Abubakar bai sai da gidansa ba, bai yi kyautar gidansa ba, yana zo na cikin gidansa bai ba da shi ba. Kaga kenan kawai mu ce da ku ista'arar kalmar aka yi, aka ce ya yi kyauta da dukkanin dukiyarsa, domin akwai gidansa, akwai tufafin jikinsa, akwai wasu abubuwa da yake amfana da su na asasul bait wanda bai yi kyauta da su ba. Wa'annan ya nuna cewar ba wai dukkanin dukiyarsa ya kyauta da su ba. Akwai mutumin da ya yanta bawansa ma an dubure kafin ya mutu. Manzo Allah da ya ga bai da wani dukiya sai ita, sai yadda bawan ya ba su kuɗin, ya ce su amfana da shi. Da haka mutum ya amfana da dukiya na da matuƙar muhimmanci, ba wai ya salwantar da ita ba. Wallahu a'lam.
Alhamdulillah. So saboda takaitaccen lokacin da muke da shi, za a rufe tafsiri yau. Duka wayansu tambayoyi insha Allah za mu dakatar da su. Idan malam ya dawo da majalis nashi, ga masu buƙata sai su zo su gudanar da tambayoyinsu. A ƙarshe, cikin masu tambaya akwai wanda suka rubuto suna barin addu'a. Kamar akwai bawan da ya rubuto yana barin addu'a na rashin lafiyan da ke damun shi, an mishi addu'a Allah ya ba shi lafiya. Akwai wanda yake neman aikin gwamnati, yana addu'a mutane a taimaka mishi, malam ka sa shi cikin addu'a. Akwai wanda ya rubuto yana neman arzikin Alkur'ani hadda, yana neman a sa shi addu'a. Sannan akwai wanda yake neman aure, shi ma ya ce a sa shi addu'a. Su wayannan su ne addu'o'i da mutane suka rubuta guda huɗu.